Mun ga wani ɓarayi cikin mu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ina tashi kai, ga su nan sun shigo, ga su nan sun shikenan sun ka sheƙo da gudu nan sun ka iso bukin ma ya tashi sun yi da tashi.
Bacci nake ni dai na ga biyu nan, sannan guda ɗaya ya zo nan falo, sannan biyu sun wuce can cikin ɗaki, can ƙuryar ɗaki sun hito da shi. To abin da ya zagaye nan waje shine abban.
An dai ɗauki ubansu dai.
Mahaifinsu, eh.
Bana shekara ɗaya ma sai wata ya tsaya.
Aka ɗauki mahaifinsu.
Aka shekara ma. Suna ɗaukar shi sun kai shi kenan. Sun ka kakkaro ma irin nan a waje. Yana dawowa ran Attani, ran Lahadi ya
Garin Kawo na ruga Kawo taso.
Menene yasa kuka baro can Kawo?
Tsoron yaran don ana ɗauka a garin ko Kawo ana ci ana ta ɗauka duk sai kowa ya wace ga gari.
Kin ce tsoron yare, yanzu tsoron yaren ku kuke yi?
Ba mu tsoron yaren mu ko tunda suna abin gamu.
Me suke yi?
Tunda suna ɗaukan mu.
Eh, sun taɓa ɗaukar ƙanin mijinmu. Ya zo bai kwana ba ya dawo. Sannan kuma mun zo jeji yawo. Sun ka tare mu kuma Allah ya muna mahita. Mun ka hito ba su tahi da kuma suna yana da bindiga.
Kuna da
Ya shigo ya duka. Hitila shi ta kwaɗi rabi na duka a ɗauke ta. To ni ban san sun hito da mai gidana ba, ko da sun ka hito da shi ban sani ba, a sai da dinci suna ci a kawo ya giya su ɗaure shi. Shikenan mun ka hita da sun ka ɗan gota mun ka hita mun kai can gidan can.
Domin cikin su akwai wanda aka ɗaukan ma baba, akwai wanda aka ɗaukan ma ƙani, akwai kuma guda shi an ɗaukan mashi yaya ne. Akwai kuma wani dattijo da shi ma sun zo ne dai duka aka haɗa da su suka zama mutum huɗu kenan. A yanki a cikin Federal Lowcost ba karo na farko kenan. Amma a yanki na ni da nake riko, wanga shine karo na farko da 'yan bindiga suka shigo har suka ɗauki mutane. Amma can baya an samu irin wannan a can ƙasa, can Nine Flat, can inda muke da boundary da Usubu. So mutumin nan ba guduwa ba, ɓacewa yi. Saboda a cikin masallaci ne, ga sahu gaba ga sahu ta baya, kuma kin san masallacin Usubu yana da ɗan fence hakan nan. To babu yanda za a yi kowa ya ɗau harami na sallah a ce shi kaɗai ya zamo ya hito har ya hita ta gate ba a gan shi ba, kuma da jaka yake. Mutumin na gaya maki ɓacewa yi.
Sunana Fati, bayan firizan nan garin Kwantagora.
A daren jiya an ce wasu da ake zargin 'yan bindiga ne sun shigo. Me gaskiya wannan lamari?
Da dare muna bacci sun ka shigo, guda biyu na tsaya nan waje, guda ɗaya ya tsaya nan rabin mu nan falo, biyu sun ka wuce can ƙurya, sun ka zo sun ka anshi wayoyi, sun ka tadda mai gidanmu yana kwance, sun ka riƙa hannun shi sun ka ce tashi katon banza, ya tashi da kalimar shahada, sun ka hito da shi. Ni ko da sun ka hito da shi ban san ma sun hito da shi ba, sai da sun ka tadda da sun ka tadda sai sun ka ce a rabu da ni, ni yarinya ta a banni in kwanta. Sun ka ce maza in kwanta, ni kwanta. Sun ka zo sun ka anshe wayar ƙaunar shi, sun ka ɗauke wayar ƙanin shi, sun ka sa adda sun ka yage mata baginta ta taho anguwa, sun ka ɗauke mata kuɗi, sun ka ɗauke kuɗin abokiyar zama na 2000, sun kai ta bincike bincike dai haka nan sun kai sun ka wuce.
Na'am. To daga wani gari kuka taso zuwa nan Kwantagora?
Daga ƙetare.
Wani ƙetare, wani gari?
Daga abin gashi nan Kwara.
Can Kwara, jihar Kwara.
Jihar Kwara.
To.
Mun ka taso.
Me yasa kuka baro can garin?
Ɓarayi na sa mun ka baro shi.
To dama a can baya sun taɓa ɗaukan wani dangin ku ne? To kuna da zargin wani ne da sa hannu kan wannan ɗaukan da aka zo aka ƙara biyo ku nan gari?
To wallahi ba mu sani ba nan ga kan nan dai muna dai zargin nan makwabtan ga namu suna an ka taho ma shikenan, sai kila zargi abin ga ɗaukar su sai ta shahi wanga mai gida namu. Tunda ba su san shi ba dai ba kona su dai sun hito ta nan gidan makwabtan ga namu sun biyo na tun arziki da duk dangi ake.
To su Na'am.
Sun ka wuce da shi.
To su waɗannan 'yan bindigan da ake zargin sun shigo wani yare ne?
Yare Hillani na.
Hillani ne, kun tabbata?
Illa ba su ji Hausa sosai ba.
Na'am.
Eh, gudan nan dai da ka magana kan wanda ni ji magana shi gaskiya magana shi bata hita bai ji Hausa sosai ba. Yana haɗawa da Hilaci sannan kuma suna yana da bindiga. Ya shigo ya duka hitila shi ta kwaɗi rabi na duka a ɗauke ta. To ni ban san sun hito da mai gidana ba, ko da sun ka hito da shi ban sani ba, a sai da dinci suna ci a kawo ya giya su ɗaure shi. Shikenan mun ka hita da sun ka ɗan gota mun ka hita mun kai can gidan can. Gidan su Hajjiya.
Na'am.
Mun ka kai gudun ko da an ka taho sun wuce suna cakar mu tara musu jama'a.
To kusan ƙarfe nawa na dare suka zo wannan?
Ana ga 12 zuwa ƙarfe 1.
To izuwa yanzu akwai wani labari da kuka samu dangane da halin da mazajen naku ke ciki?
Ba mu san abin da suke ciki ba, mu dai ba ni nan yanzu. Wani yaro ya kira an ka bashi waya ya yi magana da shi, sun ka ce ya ce ba su bugun shi, amma dai iyaka ɗaurin da sun kai mai na, amma waɗannan da an ka ɗauka abokan ɗauka tai da su suna ba su wahala, amma shi takwan ɗaurin ɗaya na da sun kai mai ba su taɓe shi ba. Iyaka ɗaurin da sun kai mai shi kenan. Ita ga wanda suke tun da cikin bacci nake, ni dai na ga biyu nan, sannan guda ɗaya ya zo nan falo, sannan biyu sun wuce can cikin ɗaki, can ƙuryar ɗaki sun fito da shi. To abin da ya zagaye nan waje shi na abban sani ba, ni dai waɗanda ni gani kenan.
Sun zo a ƙasa ne ko saman babura?
Sun zo da babura sun aje suna ƙauyen ga daji, sun ka zo da ƙafarsu, sai da sun ka wuce da su can sun ka ɗauki baburan su.
Ta cikin gari suka ratso ko ta nan baya?
Ta nan baya dai sun ka ratso kuma sun ka koma ta nan haka saman godabe.
Husaina. Bayan Tiriza daga Kontagora.
A daren jiya me ya faru a wannan gida naku?
Ɓarayi suka shigo mana. Suka zo suna kiran ku hito kun boni ga ɓarayi nan tafe. Muna sheƙowa da gudu mu aza suna ka kiran mu. Ashe suna sun iso bisa mazan mu. Suna nan ma har suna batun sun ɗarme musu hannuwa baya baya. Ko da ma ni hito na kama ga ƙofa. Sannan duk an ɗarme mai hannuwa nan baya baya. Sai ni hita ta haka ni ta gudu ni kam. Ina callaɓi ni ji an kama wani kuma ɗan uwan ana ta bugu.
Na. Akwai wanda aka ɗauka cikin 'yan uwanki ne?
To hunda dai mazan mu na ka ai uwan.
Ke ma an ɗauki mijinki?
Eh to ai mai gida mun ka bi ta nan ga nan bayan ga akwai wani babur. Sun ka wuce da shi sun ka gangare can waje rahi. Sun ka ɗauki wani.
To duka waɗanda suka ɗauka akwai Bahaushe ciki ko kuma duka Hillani suka kwasa?
Duk Hillani. Amma guda Basulluɓe, guda biyu ɗin nan Sulluɓa. Don shi wancan Basulluɓe na, ke san Bahillace daban Basulluɓe daban.
Zuwa yanzu wani mataki ake a garin da kuka baro, menene ya sa ma kuka hijira zuwa nan?
To gudun ɓarayin nan dai ne.
Can sun taɓa ɗaukar mazajen ku ne ko kuwa?
An dai ɗauki ubansu dai.
Mahaifinsu, eh.
Bana shekara ɗaya ma sai wata ya tsaya.
Aka ɗauki mahaifinsu.
Aka shekara ma. Suna ɗaukar shi sun kai shi kenan. Sun ka kakkaro ma irin nan a waje. Yana dawowa ran Attani ran Lahadi ya rasu. Shi kenan an hirgice sun ka ce to a biɗi cikin gari a zanna. Ko bacci ka samu kai kullu ana tsorace. Ko ƴan hitila ka linka nesa tsoro kaka ji. Shi kenan an ka taso an ka biɗa muna haya nan. An ka samu dai nan gidajen na kansu sun ka buga.
To, jiya ɗin da suka shigo akwai wani magana da suka yi da kuka gane wani ne ya turo su ko kuma akwai
To ba mu tsaya ba gaskiya, hunda ni dai ko ɗumi ban yi da su.
Gaskiya sun shigo. Sun shigo, mu muna nan kwance muna kwana. Ko da ni farka so wani na can kwance shi ko. Ko da ni diba sai ga suna isowa, ban ma miliniya ɓarayin na suna isowa kamar dai ba shiga ɓarayin sun kayo ba, yara na da shirin su da komi. Suna shigowa sai ni ji suna ce mai ya tashi, ya tashi.
Shi wa?
Shi ya bani da annan kwance. Yana tashi sai ni ce ko la ilaha illallah sallallahu alaihi wasallam. Yau mun ga wani ɓarayi cikin mu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ina tashi kai ga su nan sun shigo, ga su nan sun. Shikenan sun ka sheƙo da gudu nan sun ka iso. Bukin ma ya tashi sun da tashe shi. Suna tashe shi shikenan sun ka ja hijabi na haka yana ga jikina, sun ka kama hannuwa ne baya baya sun ka ɗarme. Suna ɗarme sai sun ka kama min tambayoyi. Ka san wani gidan ma wani mai kuɗi ne? Yace shi bai san kowa ba. Ka san wani mai shanu ne? Yace bai san kowa ba. To ina wayoyinka? Yace ni babban waya ɗaya ta garan. Sun ka ce ƙarama ha? Yace bai da.
To an ce mutane nawa suka ɗauka nan wurin?
Mutum huɗu.
Suka ɗauka a gidanku? Dawa dawa?
Nan da shi da shi.
Shi wa? Ya kuke da shi?
Shehu aka ce mishi.
Ya kuke, ya alaƙan ku da shi?
Mai gidana.
Sun ɗauki mai gidanki? Sai kuma wa?
Sai wanga da mijin Hussein ya bani.
Na'am.
Sai nan wani maƙwabci namu ko Abu suka ce mai.
To. A dukan waɗanda suka ɗauka Hillani ne kamar?
Duk Hillani ne.
A shi mai gidan naku dama yana sa'insa ko kuma akwai wani matsala ne?
Babu wata matsala tare da su, sun dai biyo su ɗaya na.
To tsawon wani lokaci kuka dawo wannan gari na Kontagora kuke wannan unguwa?
Shekaran mu guda na.
Dawowanku nan. A can inda kuka taso, wani gari kuka taso?
Dama garin Kawo na rugar Kawo muka taso.
Menene yasa kuka baro can Kawo?
Tsoron yaran don ana ɗauka a garin ko Kawo ana ce ana ta ɗauka, duk sai kowa ya wace ga gari.
Kin ce tsoron yare, yanzu tsoron yaren ku kuke yi?
Ba mu tsoron yaren mu ko tunda suna abin gan mu.
Me suke yi?
Tunda suna ɗaukan muna.
Tsoron wannan lamarin ya sa kuka yi hijira zuwa nan?
Muka yi hijira muka komo nan.
Na'am. A to da kuke can akwai wani yunƙuri da aka taɓa yi na ɗaukan shi mai gidan naki ko kuma wani naku?
Har yau ba to ko ma shiyoyin mu har yau ba a taho ba sai yanzu. Har yau ba a taho nan ba.
To a zuwa yanzu akwai wani zargi da kuke yi ko kuna zargin da sa hannun wani?
Ba mu zargin kowa.
Alhaji Hamza Maji Daɗi, mai anguwa na nan bayan prison.
A daren jiya mun samu labarin ɓullar 'yan bindiga da suka shigo wannan unguwa tare da ɗaukan wasu mutane. Menene gaskiyan wannan lamari? Shin kuna da masaniya kan abin da ke faruwa ko ya faru?
Eh, lallai ina da masaniya akan wannan abun da ya faru wanda ya same mu. Domin ina nan shirin ƙarfe 6 na safe na fito sallan asuba, na gama, na zo na ɗan kwanta, ina cikin gida sai aka mini sallama. Ko da na fito sai na tarar da ainihin wasu Fulani da ne ke nan ƙasanmu. Suka zo suka same ni cewa jiya shirin ƙarfe 1 'yan bindiga sun zo sun ɗauke masu 'yan uwa har mutum huɗu. Sai na yi salati, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya aka yi haka? Suka ce to suna nan dai suka zo suka same su suka ɗauke su. Sun ɗauki har da mata ne? Suka ce a'a, maza ne kawai suka ɗauka mutum huɗu. Lallai sun zo sun sanar da ni, kuma suna sanar da ni ban ƙasa a gwiwa ba, na ɗauki waya na kira dagaci na, na sanar mashi cewa ga abin da ke faruwa a nan yanki na. Saboda haka ya sanar ma hakimi. Kuma ya kira hakimi ya sanar ma hakimi cewa ga abin da ke faruwa. Sa'annan duk da haka na ɗauki waya na kira DCO na B Division, su ainihin 'yan sanda kenan, na sanar da DCO, wanda DCO ya sanar da DPO. Na kwashi su ainihin mutanen waɗanda aka ɗaukan ma 'yan uwa, domin cikinsu akwai wanda aka ɗaukan ma baba, akwai wanda aka ɗaukan ma ƙani, akwai kuma guda shi an ɗaukan mashi yaya ne. Akwai kuma wani dattijo da shi ma sun zo ne dai duka aka haɗa da su suka zama mutum huɗu kenan.
Na'am. A to waɗannan mutane dukkaninsu sun ce matsalan tsaro ne ya sa suka yi hijira daga muhallinsu suka dawo wannan unguwa. Lokacin da suka zo, kafin ba su masauki an binciki dalilin barin su domin a tabbatar da cancantar ba su wuri ko wannan yanki?
Eh, lallai sun zo, domin farkon da za su zo kafin su zauna sun zo sun same ni a matsayina na mai unguwa cewa ga shi sun fito daga Kawo ne. Kafin mu ba su dama su zauna sai da muka yi bincike, domin akwai wani maƙwabcinmu nan da muke tare da shi, shi ɗan Kawo ne. To ta hanyar shi na bincike shi ya tabbatar mana da cewa mutanen nan 'yan Kawo ne kuma tare suke da su. Muka binkita lallai tabbacin cewa 'yan Kawo ne. To akwai kuma su cikinsu wanda su ma nan gari suke can gangaren Sagi, wanda akwai mai anguwa na gangaren Sagi suna da dangantaka da su. To mun tabbatar da sahihin cewa mutanen nan mutanen ƙwarai ne kuma ba su da wani matsala. Kuma sun zo kafin su yi duk wani abubuwa sai da suka zo yadda doka ta ce. In za ka zo anguwa ka zo ka samu mai anguwa ka sanar mashi cewa ka shigo anguwa kuma za ka zauna ga inda ka fito da sauransu. To duk sun cika waɗannan ƙa'idodi ɗin.
A waɗannan mutane da aka ɗauka kusan Fulani ne, sannan sun zargi cewa kamar 'yan uwansu ne Fulani suka zo suka kwashe su.
Da suka zo na tambaye su, na ce masu su waye, wani irin kalan mutane ne suka ɗauki suka shigo wajen nan? Suka ce mini Fulani ne. To ta nan ne na gane cewa Fulani ne suka zo. Kuma na tambaye su suna da makamai, suka ce lallai suna da makamai a hannunsu, sun zo da bindiga. Da mashina suka zo? Suka ce mini da mashina suka zo, amma sun aje mashina can ƙasa. Sa'an nan kuma sun ce wa'innan mutane yara ne, ba manya ba ne. Duk na tambaye su, sun ce yara yara ne suka zo yi wannan abin. Sun kai kamar mutum bakwai zuwa takwas hakan nan.
To izuwa yanzu dama an saba ko in ce an taɓa samun ire-iren wannan matsalar na 'yan bindiga su shigo har wannan unguwa da ke cikin Kontagora ne su ɗauki wasu, wannan ne karo na farko?
Eh, wannan ne a yanki a cikin Federal Low Cost ba karo na farko kenan. Amma a yanki na ni da nake riƙo, wanga shine karo na farko da 'yan bindiga suka shigo har suka ɗauki mutane. Amma can baya an samu irin wannan a can ƙasa, can Nine Flat, can inda muke da boundary da Usubu. So an samu irin wannan, suka shigo suka ɗauki wata mata suka bar mata yaro ɗan ƙarami.
To izuwa yanzu wani mataki kuke shirin ɗauka a matsayinku na masu unguwanni, a duba da cewa wasu al'umma ma kan zargin cewa kamar hada masu unguwanni akan haɗa baki wurin waɗannan ayyukan da za ka ga 'yan bindiga sun shigo unguwa sun ɗauki mutane?
Faruwan wannan abun, na kira dagaci na, na gaya mashi to ga abin da ke faruwa. To a halin yanzu mun kira junanmu duka, don muna da masu unguwanni guda shida a nan Federal Low-Cost zuwa masu unguwanni guda bakwai. To dagaci ya yi summoning ɗinmu duka mu haɗu, za mu yi zama na gaggawa bisa ga wannan abu da ya faru. Sa'annan akwai chairman na 'yan banga na wannan anguwa, wanda shi ma cikin mai anguwa ne, shi ma mai anguwa ne. Muna tare da shi a nan police station da safe, wanda mun zauna da shi DPO, mun ƙara tattaunawa akan yadda za a ɗauki mataki, yadda za a shawo matsalan wanga abun da ke faruwa a wannan yanki insha Allahu.
To a matsayinku na masu unguwanni, ina kiran ku ga masu ruwa da tsaki, musamman shugabancin ƙaramar hukuma, don ganin ta ƙara huɓɓasawa da baku goyon bayan da duk kuke buƙata don ganin an yi watsi da wannan lamari, an magance shi a cikin gaggawa?
Kira na farko da ni zan yi, za mu yi kira ga mutanen da ke unguwa tukun kafin hukumomi. Domin wannan lamarin tsaro ya shafi kowa da kowa ne. So akwai buƙatan idan mun yi kira mutanen unguwa, musamman su da suke zaune a wannan yankin da inda abun ya faru, mu ne ya kamata mu fara ɗaukan mataki na farko tukunna. Domin akwai buƙatan tallafawa ga jami'an tsaro, musamman 'yan banga namu da ke wannan yankin. Domin muna da 'yan banga da suke nan. To matsalolin da ake samu, kafin wani abu ya faru mukan zagaya mu nuna ma al'umma mu zo mu tallafa ma kanmu. Mu dinga kawo wasu abubuwa da za mu taimaka ma 'yan bangan nan domin su dinga kai da kawo wurin ganin cewa an samu zaman lafiya, an kuma samu tsaro. To sau da yawa muna samun wannan matsaloli ɗin. Wasu in ka tunkare su suna da abin da za su bayar, amma sai su yi bilis. Kullum sai a ce gwamnati, gwamnati. Na tabbata idan waɗanda ke cikin wannan anguwa za su ba da haɗin kai da goyon baya, mu haɗa abubuwan da ya kamata mu samu. Domin shi chairman na 'yan banga kullum complaint ɗin shi kenan. Yanzu misali, jiya sun zo an yi halbi. Halbin nan da aka yi, kin ga zai iya sa mutanen ko suna nan ko kuma suna niyyan yin wani abu ko sun laɓe su ƙara gaba. To ire-iren wannan bullet ɗin da kayan aiki babu su. Akwai ƙarancin su. To yau ko da an ce ga mutanen nan, tunkarar su ma wani aiki ne. To akwai buƙatar mutane masu hannu da shuni da ke cikin wannan yanki, idan mun yi kira su dinga ba da gudunmawa, su dinga ba da tallafi. Idan abu ya faru baka san gobe ina zai kai ba. Idan ya faru ta maƙwabcinka, to ba mu fata gobe yana iya faɗawa kanka. To yana da kyau mutanenmu, dan Allah dan Annabi ina kira gare su da su zo mu haɗa kai tare. Ba lamari ba ne na mai anguwa, ba lamari ba ne na dagaci ko na hakimi ko na ciyaman na local government ko na 'yan sanda ko na 'yan banga. Lamari ne da ya shafi kowa da kowa. Idan ka ga wani abun da bai dace ba ma, ka sanar muna. Ta haka za a iya magance. Ba mamaki mutanen ga ma tun da rana suke cikin anguwa. Kila wasu sun gan su, amma saboda halin ko in kula, wani sai ce tunda ba gidana za a zo ba ko ba ƙofan gidana suke ba, to ni ba ruwana. To kin ga irin wayannan abubuwan muna samun ƙalubale. To ina kira ga al'umma don Allah da Annabi, ba nan yankin ba, a kowane yanki, a dinga kulawa. In ka ga mutum yana zaune a ƙofan gidan maƙwabcinka, tambaye shi me yake nema, wajen wa ya zo. Zan ɗan baki misali, sati 3 da suka wuce, ranar Juma'a irin rana ta yau, na fito zan je masallaci nan ƙofar gidana ma fa, sai na ga wani zaune a gindin ice. Lokacin muna sauri za mu wuce masallaci. Ganin yanayin shi, har na yi reverse da mota, ganin yanayin shi sai hankali na bai kwanta ba. Sai na tuna da irin huɗuban da nake ma al'umma. In kun ga mutum da ba ku gane ba, ba ku yarda da shi ba, ku tambaya. Sai na ce, "Malam, lafiya, me kwa kake nema?" Sai ce ya zo wajen wani wai can ƙasa. Na ce, "Can ƙasa wane ne shi?" Sai ya faɗa mini wani gida da wani suna wanda ban ma san gidan ba, ban ma san inda yake nufi ba. To gudun kada in tashi in wuce in bar shi a gurin, wani abu ya zo ya faru, tunda ya ga ana fita masallaci. Ce, "Kai baka zuwa sallah ne?" Ce zai je sallah. Na ce, "A to ya kana nan ga mutane na fita suna zuwa sallah. Taso." Sai na ce ya taso. Lokacin an kusa tada sallah, ina gudun kada in zo ban samu sallah ba. Na ce ya taso. Ya taso, na sa shi mota. Da na sa shi mota na wuce da shi. Cikin mota zan je masallacin Usubu, nake tambayoyi tambayoyi, sai na fahimci mutumin nan bai da gaskiya. Da muka je na wajen sallah, sai na ce mashi, "Ina ka fito?" Ya ce mini ya fito maƙera. "Me sana'anka?" "Sana'an gwari." "Wajen wa ka zo?" Waje ya zo wajen wani ne. "To ina wayan shi?" Bai da wayan shi. "Ina wayan ka kai?" Wayan shi ya faɗi. Ha, to ya za a yi ka zo wajen mutum? To ya baka san wai ya daɗe da ya zo nan bai ma gane kan gidan. Na ce to ba damuwa.
Ka bari ni zan sa a kai ka gidan, na san gidan, bari zan kira wanda za su kai ka gidan. Sai hankalin shi ya fara tashi, ya ce, "A ranka dai, ai ba ma sai an kai ni ba, ni na gode, ba ka aje ni." Na ce, "A bari kawai, ni zan sa a kai ka gidan ai." Na wuce da shi masallaci. Sai ce, "To ranka dai, sai an jima." Na ce, "A ai ba sai ni sai na kai ka gidan nan, ni ne mai anguwa, sai na kai ka gidan nan da kake nema." Sai na ce alwala, ya alwala, muka shiga masallaci. To lab da mun yi alwala mun gama, sai aka tada sallah. Duban kan in rasa sallah jam'i, sai na ce shiga masallaci. Muka shiga tare da shi da ɗan jakkan shi sabo. Muna shiga, ina gaya maki wanga magana, an gama Fatiha, an je ruku'u, an ɗago. Ina gaya maki, ɗago wanga ruku'u, ko da na ɗago haka sai ban ga mutumin nan ba. Mutumin nan ba guduwa ba, ɓacewa yi. Saboda a cikin masallaci ne, ga sahu gaba, ga sahu ta baya, kuma kin san masallacin Usubu yana da ɗan fence hakan nan. To babu yanda za a yi kowa ya ɗau harami na sallah a ce shi kaɗai ya zamo ya hito har ya hita ta gate ba a gan shi ba, kuma da jaka yake. Mutumin, na gaya maki, ɓacewa yi. Lokacin na riga na kira 'yan banga, na ce su zo su same ni a masallaci. Ai na gaya miki, ruku'u na farkon nan da aka yi, ɗago wannan, ai mutumin nan ban gan shi ba. Yana sallah, sai da na kace sallah, na tambayi wanda ke kusa da shi, nace, "Kai, ina mutumin da ke kusa da kai? Na ma manta sallah nake yi." Hankali na ya tashi. To kin ga ire-iren wannan, daga tambaya sai na gane cewa wannan ɓarawo ne. To Allah dai bai nufa lokacin 'yan jami'an tsaro kuma lokacin sallah yayi mu kama shi ba. To ina kira ga al'umma, duk wanda ka gani kofan gidanka ne, ba kofan gidanka ba ne, idan baka san shi a anguwan nan ba, tambaye shi wurin waye zo, ina za ya. So ta nan ne zaka ma gane wannan ɓarawo.